Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙasar Rasha ta yi tir da matakin da Amurka da Isra'ila suka ɗauka na kaddamar da hare-hare kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙasar Rasha ta nuna damuwarta kan illar yaƙi tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'ila da Jamhuriyar Musulunci ta Iran kan iya haifar a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Rasha ta yi Allah wadai da hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai kan Iran, tana mai kiransu da mummunar kasa da kan iya hassada bala'i a yankin. A rahotanni kai tsaye da tashar Al Jazeera ke ɗaukowa, Rasha ta buƙaci dukkanin 'yan ƙasar ta su fice daga Iran da kuma Isra'ila cikin gaggawa. Tehran ta zama ɗaya daga cikin manyan kawayen Rasha tun bayan kaddamar da farmakin Moscow kan Ukraine. Bisa haka ne gwamnatin Rasha ta yi kira ga a kwantar da hankali yayin da ake samun karuwar tashin hankali yayin da aka fara samun rahotannin farmakin Amurka ta kaddamar a Iran. Gwamnatin Rasha ta hannun ma'aikatan harkokin waje ta ce Washington da Tel Aviv sun sake shiga wata mummunar kasada da kan iya jefa yankin cikin haɗarin harkokin jin kai, tattalin arziki, har ma da matsaloli da ba za a iya kauce masu ba. Manufar masu kai hari a bayyane take kuma sun bayyana ta karara: rusa tsarin mulkin ƙasar da kifar da gwamnatin wata ƙasa da ba ta so wadda ta ki mika kai ga tilasci ga danniyarsu. Alhakin duk wata mummunar illa da za ta biyo bayan wannan rikici da aka kirkira da ganga, ciki har da yiwuwar yaduwar tashin hankali da kara tsanantar rikici, yana kansu baki ɗaya. Rasha ta ce a shirye take ta bayar da gudummawa wajen nemo mafita da zaman lafiya wadda ta dogara da dokokin ƙasa da ƙasa, mutunta juna da daidaiton bukatu. Moscow ta buƙaci 'yan ƙasarta da su fice daga Iran, sannan ta fitar da irin wannan gargaɗi ga 'yan Rasha da ke Isra'ila, kamar yadda Vanguard ta rawaito. A shekarar 2025 Rasha da Iran sun rattaba hannu kan yarjejeniyar ƙawance da dabarun siyasa da tsaro domin ƙarfafa alaka, ciki har da ɓangaren soja. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.